إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai wanda ya damu a wannan rana ta Lahadi 23 ga watan goma shekara ta 2022 miladiya. Mun haɗu a wannan masallaci mai albarka na Turayam domin ɗorawa daga inda muka tsaya cikin karatu na littafi na Manzumatul Qawaid al-Fiqhiyya na Al-Hafizu wa As-Sa'idi rahimahullahu ta'ala, wanda wannan shine zama na shida kenan cikin karatu na wannan manzuma. Za mu tashi baiti na 27 a cikin wannan manzuma ta al-qawaid al-fiqhiyya. Qala an-nazim rahimahullah: wa min masail al-ahkam fi at-taba' yathbutu la idha istaqalla fa waqa'a. An-nazim rahimahullah ta'ala yake cewa wa min masail al-ahkam fi taba'i, daga cikin mas'aloli na hukunci a lokacin biyayya ko a abin da yake bin ɗan uwansa, yathbutu, to yana ɗaukar hukuncinsa. Abin da ya zamto yana biye ne ga wani abu da yake da alaka da shi, to yana ɗauka hukuncin wannan abin da yake da alaƙa tare da shi. Amma sai ce la idastaqalla, ba a lokacin da yake ɓanta ba, fa waƙa, sai abin ya afku. Wannan baitin mala yana so ya ce mana daga cikin masail akwai almasail allati tata'allaqu bi hukmin fittaba, wani hukuncin ko wani abun ana riskar da shi da wani abun da yake da alaka da shi ta babin hukunci, tare da cewa kowannensu a halin istiƙlali yana ɗaukar hukunci ne mai zaman kansa. Wataƙila sai an yi bayani, sai an kawo misalai za a gane cewa abubuwa ne guda biyu, kowanne ga hukuncinsa, kowanne kuma daban yake. To amma alaƙar ɗaya da wancan ɗaya ɓangaren sai janyo ake haɗe su a yi musu kuɗin goro, a yi musu hukunci guda ɗaya, a ba su ƙa'ida guda ɗaya, tare da cewa idan aka samu istiƙlali, shi ne ce la idastaqalla fa waqa'a, cewa a halin istiƙlali cewa wannan ya ci gashin kansa, to ba za a yi masa hukunci ɗaya da wancan ba. Amma dalilin alaƙar wannan na farko da na biyu sai take sa a yi musu hukunci ɗaya. Amma da na ɗaya zai keɓanta shi shi kaɗai, to bai zama lallai ɗauki irin hukuncin da na biyu ya ɗauka ba. Amma idan na ɗaya ko na biyu ya zamto yana tare da na ɗaya ne, to sai a ce duk hukuncinsu ɗaya. Kenan hukuncin yana da alaƙa da wanne? Da kasantuwar wannan tare yake da ɗan uwansa. Amma idan da zai keɓe, to hukuncinsa daban. Bari ba ku misali biyu saboda ku fahimta kafin mu kawo misalai daga ƙarshen wannan ka'idar. Menene hukuncin ƙona ƙwari? Shin a addini ya halatta a ƙona ƙwari? Kawai ka ga tururuwa ka ƙona ta, ko ka ga kiyashi ka ƙona shi, ko kuma ka ga wannan abin da yake cizo, cinnaka, shi ma ya halatta ka ƙona shi? Duk bai halatta ba ko? Haka ƙwari da suke cin kayayyakin gona, ya halatta a ƙona su? Bai halatta ba. Amma manoma, shin suna ƙone gonakinsu ko ba sa ƙonewa? Suna ƙonewa. To shi ƙona ƙwaro a karan kansa haramun ne. An fahimta? To amma ƙona amfani, kana son ka, me ake cewa, Tun da ni ba malami ba ne, gyaran gona za ka ƙona a ta dalilin wannan, watakila akwai ƙwaro zai mutu. An fahimci matsalar? To shine mala ya ce wa min masail al-ahkami fi taba'i yathbutu la idha istaqalla fawaqa. Daga cikin masail na hukunce hukunce akwai abubuwan da yake tabbata a bisa taba'i, bisa biyayya ne, cewa a karan kansa bai halatta ba, amma kuma garin aikata wannan mai amfanin za a je a aikata wancan wanda yake mara amfani. Sai ce to shikenan, to wannan hukuncin sai ya tabbata cewa ba laifi. Don an ce gona da ƙwari, ba shi za a zo a ce to shi mai gona haramun ne mai ya gyara gonarsa ba. An fahimta? Kaga wannan a lokacin da ɗaya ya bi sawun ɗaya ne. Kamar yadda Annabi sallam akwai nakhl banin Nadir, gonar banin Nadir, Yahudawa da suka karya alƙawarinsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi ya musu hukunci, sai ya sa a ƙone gonakinsu. Ga ce hukuncin da Annabi ya musu, ce a ƙone gonakin saboda girman abin da suka yi. To malamai suka ce a lokacin da aka ƙone wannan gonakin, banda amfanin kawai, ai akwai ƙwari, amma dai su wannan ƙwarin ba su ne maƙasudi ba, ba su ne aka nufa da a yi musu azaba ba. A wani hukunci Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi, su kuma sai suka shigo mai taba'an, sai suka shigo ciki. Kamar mai sallah, idan mutum ya zo zai yi sallah, da zai zo shi shi kaɗai, sai ya yi rafkan sannan zai yi sujud ba'adi ko kabali. Ana ganewa, rafkanwa tana samun mutum ne idan ya yi sallah shi shi kaɗai, sai sa rafkanwa zai sujada kabal ko ba'adi. Amma yayin da mutum yake sallah a bayan liman, ko da yayin da mutum yake sallah a bayan liman, to ko da ya zamto shi ba shi ne ya yi rafkan waɗin ba, to hukuncin rafkan waɗin yana hawa kansa. Allah ya sa kun gane. Idan da za a zo a ce mutum ne liman ya rafkanwa a raka'a ta biyu a sallar azahar ko a sallar magariba, a raka'a ta biyu ne liman ya rafkanwa, sai zamto maimakon yayi tahiya sai ya miƙe, kaga sujada wacce ta kama shi? Sujud kabali ta kama shi domin an samu ragi. To sai wani ya zo, shi kuma liman ya tafi ruku'u a raka'a ta uku, sai ya zo ya tarar da liman a ruku'u, kaga ya samu raka'a ɗaya. Da shi aka yi rafkanwar? Babu shi. To amma yanzu idan aka zo za a yi, liman zai yi sujudu kabali, zai ce shi ba zai ba saboda ba da shi aka yi ba. To wannan ma kaga hukuncin ya hau kansa saboda taba'i, saboda liman yake bi. Allah ya sa kun fahimta. To wannan shine malam sai ya kawo wannan ƙa'ida ta me wa min masail ahkami fi taba'i yathbutu la idha istaqalla fa waqa'a. Allah ya sa mun gane. To wannan shine ita wannan ƙa'ida da malam ya kawo. Haka nan kamar aikin abin da ya shafi sallah. Sallah yanzu wani zai iya zuwa ya wani sallah? Ba wanda zai wani sallah. Amma ibada akwai abin da ake niyaba a ibada. Kamar me? Kamar hajji. Idan mutum zai hajji, daga cikin abubuwan da ake akwai raka'atai at-tawaf, raka'a biyu na me? Na dawafi ko? In mutum ya gama dawafi zai zo ya raka'a biyu. To yanzu wanda ya je zai wani aikin hajji, a ka'ida ba zai kai wani sallah ba, amma raka'atai at-tawaf, raka'a biyu da ake na dawafi ƙarƙashin wannan ƙa'ida, Idan ka je wani za ka yi masa hajji, a madadinsa za ka yi aikin hajji, ba shi da lafiya ba zai iya zuwa ba, amma yana da kuɗin da zai iya biya, ya halatta ya biya, a je a sauke masa farali. To idan ka je sai ka yi masa wani raka'a biyu na me? Na ɗawafi. Ana ganewa? Saboda shi wannan hajjin nasa daga cikin abin da yake bibiya ƙarƙashi akwai me? Akwai raka'atai at-tawaf, raka'a biyun nan na ɗawafi. Allah ya sa mun gane. To duk wannan suna ƙarƙashin wannan me? Wannan mas'ala. Hakanan ɗan tayi da yake cikin mahaifiyarsa, ɗan tayi da yake cikin mahaifiyarsa, idan da a ce za a yanka saniya kuma akwai ɗan da ya kai munzili na halitta amma bai zo duniya ba, za a ci ko ba za a ci ba? Za a ci ko? Ko ba za a ci ba? Mala ya ce ba za a ci ba. Matsala shine za a ci. Yanka wadda aka yi wa, idan aka yanka mahaifiyarsa to ya halatta me? A ci. Amma da mahaifiyarsa za ta mutu ba za a me? Ba za a ci shi ba. Na? A'a, ba dare ba. Ai sai sa muka ce me? Ɗan tayi. Ba mu ce ɗan maraƙi da aka haifa ba, mu ce jariri ba, ɗan tayi. Shi ne ai da mu idan aka ce ɗan tayi ne a iya abin da na sani shi ne ɗan jaririn da yake cikin mahaifiyarsa amma bai isa haihuwa ba, shi ne ake cewa da shi?
Ya saba wannan ka'idar ma in ya riga ya
Na?
In ya fito ya saba wannan.
Bai saba da ka'idar ba. Shi ne za mu zo da matsala ta biyu. Bai saba ka'idar ba ko da ya zo da rai. Shi ne suke cewa yanka ta kamar yanka ne ga ɗan cikinta. Ana ganewa? Amma da za a kaddara an yanka ta sai aka tarar da ɗa mai rai a ciki, to dole shi ma sai an yanka shi. Kaga ɓangare na farko ya yi daidai da mai yathbutu. Wa min masail ahkami fi taba'i yathbutu. Hukuncin mahaifiyarsa hukuncinsa ne a halin da bai kai munzili na haihuwa ba. Amma la idastaqalla fawaka, idan ya keɓanta aka ce gashi an yanka mahaifiyarsa ana fedewa aka gan shi yana motsi da ransa, to shi ma sai an yanka shi. Sau don na hali na me? Na istiƙlali ya tsinci kansa a ciki. Allah ya sa muna gane. Daga cikin misalai na wannan ka'idar, a babi na aure, wane ne yake da haƙƙi na saki? Na? Miji ko? Miji shi yake da haƙƙi na saki. To amma da za a ƙaddara a zo a ce ga wani mutum, mahaifiyar afuwan wata mace ta yi da'awa cewa ta shayar da shi, cewa ne na shayar da shi, sannan ta ce matarsa ma ni ce wacce na shayar da ita. Akwai aure tsakaninsu? To a lokacin za a yi hukunci da cewa auren me? Auren ya ɓaci. Ana ganewa? Auren ya ɓaci tare da cewa mace ba ta da haƙƙi na me? Na saki. Ana ganewa? To amma saboda wannan yana da alaƙa da wani abu da ya shafe ta, an fahimta, da shaidar tata da ta bayar, sai sakin ya biyo me har cikin, sai abuwan shayarwa sai ta shigo har cikin me? Har cikin auren. Shine kai tsaye sai a ce to wannan auren me? Ya lalace, tare da cewa taba'i ne daga me? Daga shayarwar da ita waccan matar ta yi musu. Ita ba ta da haƙƙi ta ce ta sakan masa mata, amma maganar ta kawai na cewa na shayar da shi, wannan kaɗai mai hukunci ne ga cewa auren ya mutu. Ana ganewa? Kaga wannan shi ma ba istiqlali ba ne. Shayarwar ta ba za ta ce kawai A matsayin ko da mahaifiyarsa ce ta haife shi, ba ma shayarwa kawai ba ta saka masa mata ba. An fahimta? To amma sai ya zamto shayarwar tana da alaka da cewa mijin ta shayar da shi, matan mata shayar da ita. Kuma a ka'ida ya harumu min ar-rada'i ma ya harumu min nasab, abinda nasaba take haramtawa shayarwa tana haramta shi. Inda aka ce ga wani an shayar da ku, mace ɗaya ta shayar da miji da mata, to ba batun mai aure, sai dai su zama wa da ƙani. Kamar yadda uwarsa shaƙiƙiya take haramun a wajensa, haka ita ma wannan wacce aka shayar da su tare take shaƙiƙiya a wajensa. Wannan duk suna ƙarƙashin waccan mas'alar. Da haka sakin ya tabbata me yathbutu ne taba'an la istiqlalan, ba kawai dan ta sha da shi cikin ta saka ba, a amma me saboda wannan shayarwan ne sai to abin ya bi ya shigo har cikin mai wannan sakin. Allah ya sa mun gane wannan. Baiti na gaba mala ya ce wal urfu ma'mulun bihi idza warad hukmun min ash-shar'i ash-sharif lam yuhad. Yace wal urfu, shi urfi, ma'mulun bihi, ana aiki da shi, idza warada hukmun min ash-shar'i, idan wani hukunci na shari'a ya zo, lam yuhad, wanda bai iyakance wani abu ba. Urfi ana amfani da shi a cikin wani hukunci na shari'a wadda wannan hukuncin bai sanya wata iyaka ga wata doka ba, bai sanya wani ƙa'ida ga wani abu ba, to sai a koma cikin urfi, sai ya zamto an ɗauki urfi a matsayin wani dalili wanda za a yi amfani da shi. Ana ganewa kuwa? Idan aka samu wani abu sakakke a shari'a, shari'a ta faɗe shi amma bata iyakance shi ba, bata sanya masa boda na ga ƙarshensa, ga farkonsa, ga ƙarshensa ba, to abin da ake komawa, ana koma urfi. Mene urfin mutane a cikin wannan matsala? Idan aka je kan al'urf, to shikenan sai ya zamto an zartar da shi. Shi yasa malamai suke cewa abin da shari'a ta yi hukunci a kai yana kasuwa zuwa kaso guda biyu. Na ɗaya, abin da shari'a ta yi hukunci da shi sannan kuma ta bayyanar da iyakarsa ta kuma fassara shi. Misali kamar sallah, Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce wa an aqimus salata, kuma su tsaye da me? Sallah, ku tsaye da sallah. Kaga Allah ce ya tsaye da sallah, amma Qur'ani ya haddade, ya iyakance, ya lissafo, duk bai ba. Amma a ina aka samu? An samu a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sallah azhar, la'asar, magariba, isha, asuba, da duk yadda ake yin su Annabi ya koyar da su. Kaga wannan shari'a ta haddade, shari'a ta iyakance. Hakanan azumi, Allah subhanahu ta'ala da ya tashi ya ce alladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ya rubuta mana azumi, ya farlanta mana azumi. Shi ma Allah ya bayani shari'a addinin musulunci, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya zo yi bayanin dalla dalla, ga lokacin fara azumi, ga lokacin mai kare shi. Allah ya sa kuna biye da ni. Wannan ɓangare na farko kenan. Bangare na biyu shine abin da shari'a ta yi hukuncinsa amma bata fassara shi ba, bata kuma sanya masa iyaka ba. To irin wannan shine sai a koma zuwa ga abin da ake cewa al'urf, urfi na mutane. An san urfi? To kamar al'ada, za mu bayani mene urfi, ya wani abu ne yake cika da sharɗin urfi, za mu faɗe su a ƙarƙashin wannan ƙa'ida insha Allah. To wannan ƙa'idar dai akwai dalilin Alƙur'ani da yawa a kanta da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma rida'a. Sai Allah ya ce me? Wa 'alal mauludi lahun rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. To wannan al ma'ruf din shine me? Al urf. Wanda aka haifa masa, wa 'alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna, Allah ya ce bil ma'ruf. Duk abin da yake na azurta su ne da tufafinsu da abincinsu da abin shansu Da lafiyarsu da komai nasu yana game alal mauludi lahu, wanda aka haifa masa, shi wa kenan? Uba. To amma Allah ya lissafa ya ce ga adadin kayan da idan an haifa ma jariri za ka siyo? Allah bai faɗa ba ko? Ga adadin nau'i na madara da ya kamata ka kawo, famfas da za ka siya, kaga duk ba a faɗa ba. Shi yasa sai Allah ya amfani da mai bil ma'rufi. Al ma'ruf a nan shine al urf, sai a koma al'ada. Cewa al'ada idan an haifi jariri da me da me ake masa. Ko da an samu saki ne ya faru tsakanin miji da mata, tana gida za ta shayar da ɗan, sai an biya ta ko? Sai an biya ta. To sai a koma bisa me? Bisa urfi. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala ice wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku zauna da su, ku yi mu'ashara da su cikin abin da yake sananne bisa urfi. Shi ma shari'a ba ta yi bata iyakance ba. Hakanan faɗinsa wa idza tallaqtumun nisaa fa balagana ajalahunna fa amsikuhunna bi ma'rufin aw sarihuhunna bi ma'ruf. Ko dai ku riƙe su, ka mutum ya saki mace sai zamto ta gama idda, an gane, to ko dai ya riƙe ta ko kuma me ya sallame ta. Duk Allah sai amfani da me ma'ruf, kyautatawa. Kaga kyautatawan nan ba a me ba a faɗe shi an ce ga abin da zaka bata ba, a dawo a ci gaba da zama. Ta kusan ta gama, mutum ya ga cewa ai ya kamata in da matata, ya dawo da ita, to a yi cikin me ma'ruf. Yana ganin zaman nan fa babu tilas, babu dole a ciki. Sai Allah ya ce aw sarihuhunna bi ma'rufin. Ya ga to bari ya sallame ta, sai aka ce to bisa kyautatawa, bisa urfi. A al'adar gari watakila an saba cewa idan zai bata sai an yi abu mai ake cewa huta haushi ko menene ya suna abin da ake ba mace, kyautatawa. Wani ya ga ba zai iya zama da ita ba, sai ce to wance ga miliyan 1 ki je ki dan abin nan ko idan da dama. Ai sai aka ce bi ma'ruf, Allah bai iyakance ba. 50,000 ne ya ga zai iya bayarwa, ya ce to ga wannan ki haƙuri. Dubu ya ga cewa gida zai bata da mota da kujeran Makka da gwalagwalai ibata me nan ma aka ce me bi ma'ruf. Ana ganewa, kaga nan ma shari'a bata iyakance ba. Daga ciki akwai kisa na Hindu matar Abu Sufyan, wanda hadisi ingantacce ne, ina cikin Bukhari da Muslim. Ta kawo Annabi sallama kara cewa shi Abu Sufyan kana rajulan shahihan, mutum ne mai mako matsolo, mai hannun jarirai, baya bata abin da zai ishe ta ita da 'ya'yanta. Annabi sai ya ce da ita khudhi ma yakfiki wa waladiki bil ma'ruf, ice da ki ɗauki abin da zai ishe ki ke da 'ya'yanki, amma me bil ma'ruf. Kaga sai kuma da ita bisa al'ada cewa gidanki iya abin da zai iya isa ku kwano ɗaya ne, to sai yake baki kwano ɗaya da kwata. To bil ma'ruf shine me ta cika ya kai kwano ɗaya. An fahimta? A ka'ida mai 'ya'ya irin nata a bisa al'ada bisa urfi 1,000 ne kuɗin cefa ne, sai yake ba da 800, ba laifi ta ɗauko 200 ya zamto me ta cika sun zama 1,000. To wannan duka suna ƙashin wannan ƙa'ida da malamai suke kawo. Daga cikin sharaɗai na aiki da abin da ake ce da shi al'urf, na ɗaya, sharaɗi na ɗaya suka ce labudda an yakuna al'urfu muttaridan, wajibi ne shi wannan urfin ya zamto muttaridi. Abin da ake nufi ya zamto a fili, ya zamto a bayyane cewa wannan shine al'ada, shine urfi da al'umma suke amfani da shi. Ba kawai wani abu wanda yake mutum ɗaya ko mutum biyu ne suke, a'a, sanannen abu ne cewa haka yake gudana A cikin mutane, ya zama ya bayyana ko abu ne da yake faruwa yau da kullum a tsakanin mutane, wannan al'adarsu ce, wannan ma urfinsu ne. To wannan sharaɗi na ɗaya kenan. Sharaɗi na biyu, ya zama wannan urfin bai ci karo da nassi na shari'a ba. Duk urfin ko al'adar da ta ci karo da nassi na shari'a ana watsi da ita ne. To kada ya zamto ya ci karo da nassi na shari'a. Sharaɗi na uku shine kada urfin ya zamto ɗari'i. Shine Allah ya kuna ɗari'an, bi ma'ana wani abu ne wanda kawai faɗowa yi, kamar yin sababbin abubuwan da suke faruwa suke shigowa cikin mutane. Wani abun ba urfi ba ne ba, tunda ba a gaje shi iyaye da kakanni ba, amma yanzu ne dakhil ne, sabon abu ne, ɗari'i ne yanzu yake bujirowa. Yanzu misali kamar abin da yake na an saba yanzu kusan ya zama kamar al'ada, da gidan malam da gidan wanda ba malam ba, da gidan mai kuɗi da gidan talaka, duka idan za a yi biki sai an je mai an yi event ko? Wannan urfi ne, amma mai ɗari'i yana nema ya zama al'ada ta biki, cewa in dai za a yi dole sai an yi event, gwargwadon girman mutum, gwargwadon mai inda zai je ya kama. Wani ya kama na miliyan 2, wani na miliyan 3, wani na miliyan 1.5, a ba su awa 1.5, awa 2, shikenan mai an ci kuɗinsu a banza. Ko? Kaga wannan sunansa ɗari'i, wani abu da ya shigo mana. To irin wannan ba zai zama mai dalili ba. Dole sai ya zama urfi wanda yake mai, wanda yake an gaje shi kabiran an kabirin, iyaye da kakanni, cewa a haka wannan shine urfin abin da muka sani. Allah ya sa mun gane. To wannan shi ma yana ɗaya daga cikin mai sharaɗai na urfi. Ana ganewa. To dole sai an cika waɗannan sharaɗai sannan za a yi amfani da abin da ake cewa da shi mai urfi. Baiti na gaba mala ya ce mu'ajilul mahzuri qabla anihi qad ba'a bil khusrani ma'a hirmanihi. Ice mu'ajilul mahzuri, wanda ike mu'ajilul mahzuri ne shi mai gaggawar matso da abin da aka ƙi, gaggawa wajen aikata abin da aka haramta shi, qabla anihi, kafin lokacinsa ya yi, qad ba'a bil khusrani, to hakika ya yi kasuwanci na hasara, ma'a hirmanihi, tare da cewa za a haramta masa wannan abu. Wanda i gaggawa na matso da nesa kusa ta hanyar da take haramtacciya hanya, to hukuncinsa a shari'a shine a haramta masa wannan abin da ya gaggawa samu. Shine suke cewa man ista'jala shay'an qabla awanihi uqiba bi hirmanihi. Duk wanda ya gaggawar matso da wani abu kafin lokacinsa, a yi masa hukuba, a hana shi wannan abu. Shi kuma wannan akwai mai misalai da yawa. Daga cikin ƙa'idodi na wannan, ko daga cikin misalai na wannan ƙa'idar shine wanda yake magaji, mutum ne zai ci gadon wani nasa. To idan ya yi gaggawa wajen hallaka wannan magajin nasa, to uqubarsa shine a haramta masa cin gadonsa. Ana ganewa? Allah ya kiyaye tsare mu. Tsakanin ɗa da uba, kowanne zai gaji ko? Ɗa zai gaji mahaifi, haka mahaifi zai gaji mai ɗansa. Idan mahaifi ya yi gaggawa wajen hallaka ɗansa saboda ya ci gadonsa, to a shari'a ba shi da gadonsa. Haka shi ma ɗa idan ya yi gaggawa wajen hallaka mahaifinsa, to a shari'a ba zai gaje shi ba. Ana ganewa? Shine baitin da malam imana, mu'ajil mahzuri qabla anihi qad ba'a bil khusrani ma'a hirmanihi. Hakanan al-abdul mudabbar, abin da ake cewa al-abdul mudabbar shine Al'abdul mudabbar shine bawa wanda mai gidansa ya ce idan ya rasu to bawan ya sami ‘yancinsa. Mutum ne yake da bawa, sai ya sharɗanta samun ‘yancin wannan bawar ya alakanta shi da rasuwarsa. To idan bawan ya gaggawa wajen kashe wannan mai gidan nasa, to shi ma me ba zai ‘yanti ba. Ana ganewa, ba zai zama yana da ‘yancinsa ba. Allah ya sa mun gane. Ba zai zama yana da me ‘yancinsa ba. Sai a ce to shikenan za ka dawoma a matsayin me? A matsayin bawa, tunda ka kashe mai gidan ne saboda ka sami ‘yanci, to ba ka da ‘yancin kanka. Hakanan akwai abin da suke cewa alkhabab ko man khabbaba imra'atan ala zawjiha, mutumin da ya zo ya tunzura wata mace akan mijinta saboda niyyar ya lalata aurensu ya aure ta. Ana ganewa? To shi ma me hukuncinsa shine ba za a bar shi ya auri wannan matan ba. Ana ganewa? Kawai wata ya kyalla ya gani shi yana so ya aura, sai ke tai mata famfo, watakila wajen aikinsu ɗaya, ita tunzura ta, ita ziga ta saboda ta yi tawaye ga mijin nata, shi kuma a sake ta ya aure. To idan shari'a ta san da haka, to sai a ce to kai ba za ka aure ta ba, alƙali hukunci, saboda ka yi gaggawan matso da nesa kusa. An fahimta? To duk wannan yana ɗaya daga cikin misalai na ita wannan kai. Mun fahimci ka'idar cewa duk wanda i gaggawan matso da wani abu saboda ya amfana da shi kafin lokacin wannan abun, to ana yi masa hukuba ta hanyar haramta masa wannan abun. Baiti na gaba na 30, mala cewa in atat tahrimu fi nafsil amal aw sharɗihi fa dhu fasadin wa khalal. Wa in atat tahrimu, idan haramci ya shigo fi nafsil amal a ainihin gundarin aiki, aw sharɗihi ko haramci ya shiga cikin sharaɗin wani aiki, fa dhu fasadin, to wannan aikin lalatacce ne, wa khalalin kuma ya samu matsala. Abin da aka ce haramun ne, aiki kaza haramun ne, ko kuma sharaɗin da aka yi amfani da shi wajen gudanar da aikin sharaɗi ne wanda yake haramtaccen sharaɗi, to sunan aikin me? Lalatacce. Ana ganewa? Allah ya samu fahimta. Duk sharaɗi da ya zamto haramtacce ko kuma a'a wani aiki ne wanda shari'a ta haramta shi, to idan ya shiga cikin wani abu sai haramta shi. Ana fahimta? Yan ba da misalai za ku gane sosai. To ƙarƙashin wannan akwai nau'ika da malamai suke ambata. Nau'i na ɗaya, ya zamto hanin da aka yi yana komawa zuwa ga ainihin abin da aka hana ɗin. Hanin ya zamto kai tsaye na komawa zuwa ga abin da aka hana, kamar yin sallah ba tare da alola ba. Yin sallah ba tare da alola ba. Yanzu wanda ya je ya zo ya yi sallah kuma bai yi alola ba, tunda annabi ya ce la salata bi ghairi wudu'in, babu sallah ba tare da alola ba. Kaga an hana mu me sallah, domin wannan lace take mai nahiya. To an ce kada mu sallah ba tare da alola ba. To idan mutum ya je sallah ba tare da alola ba, to malam ya ce fadhu fasadin wa khalal, to wannan sallar lalatacciya ce. An fahimta? Saboda daga cikin sharaɗan sallah akwai mai alola a ciki. To shi kuma mutum bai yi alola ba kuma ya je sallah ɗin, to da kai tsaye sai a me sallar ta lalace. Wannan kaga hanin yana komawa zuwa ga ainihin abin da aka hana ɗin. Na biyu, Ya zamto hanin yana komawa zuwa ga wani abu na waje ne, ba abin da kai tsaye ke ciki ba. Wancan da alwala da sallah suna da alaka, an fahimta, domin sai kai Allah sannan kake yin sallah. To amma wannan nau'i na biyu shine hanin yana koma zuwa ga wani abu wanda yake kharijul manihi anhu, yana wajen wancan din, ba a haɗe suke ba kuma a cikinsa yake ba. To wannan baya nuni ga lalacewa shi ainihin aikin. Wani hani ne ya shiga cikin aiki, amma ko da shi ko ba shi ana iya wannan aikin. To hanin baya janyo wannan abin da aka aikata wanda aka hana baya lalata shi wannan aikin. Misali, an halatta mana Musa alhariri, alhariri maza an haramta mana ko cewa shari'a ba ta yadda mutum ya sa alhariri ba. To yanzu wanda ya zo ya rawani na alhariri, sai ya zo ya shiga ya sallah da rawani na alhariri. Alhariri an ce ka'asa, kuma gashi ya yi sallah da alhariri a kansa, sallarsa ta yi ko ba ta yi ba? Na? Na? Sun ce ta, sun ce ba ta yi ba. To idan mun kalli ka'idar wancan na ɗaya na da alaƙa da me na biyu, wannan kuma ko ba rawani za ka yi sallarka. An fahimta? Shi sa suka ce kaso na biyu hani ne, amma me yana da alaƙa da wani abin da yake waje ne, alaƙarsa ta waje ce ba ta ciki ba ne ba, domin sallah da rawani ba ya cikin sharaɗin sallah. To da aka suka ce wannan sallar mutum ta yi, amma ya yi me? Ya aikata saɓo, ya yi laifi, amma ba za a ce sallarsa ba ba zai lalata sallarsa ba, saboda mutum ya yi sallah da rawanin alhariri ba zai zamto sallarsa ta lalace ba, amma ya aikata abin da yake me abin da yake laifi ne. Hakanan sanya zobe na zinare, ya halatta mutum ya sanya zoben zinare namiji? Bai halatta ba ko zoben zinare ɗa namiji, shi ma da zai yi sallah da zoben zinare, shi ma wannan zoben alaƙa ce ta waje ba alaƙa ce ta ciki ba, shi ma suka ce sallarsa ta yi amma ya yi sabo. Mutumin da yake halin azumi a shari'a, Annabi sallama ya gaya mana cewa duk wanda ya tsinci kansa a halin azumi kada ya giba, kada ya dinga cin naman mutane. Tama mutum tsakiyar rana ana azumi a watan Ramadan sai ya zo yake ta cin naman mutane, azuminsa ya yi ko bai ba? Azuminsa ya yi, amma me shi ma ya yi sabo saboda wannan ayyuka da ya aikata an hana, an yi hani a kansu. Allah ya samu fahimci wannan ƙa'ida na biyu. Abu na uku shine ya zamto shi wannan hanin ko wannan aikin yana komawa zuwa ga sharaɗin ibada ko kuma sharaɗi na mu'amala ta fuskar da yake keɓantuwa da wannan ibada ɗin, ko ta fuskar da yake keɓantuwa da wannan aikin. Ya zamto yana koma zuwa ga sharaɗin ibada ko kuma yana koma zuwa ga sharaɗin mu'amala ta yadda me yana da alaƙa kai tsaye da ita me wannan ibada ko wannan aikin ko wannan mu'amala ɗin. Misali, mutum ne yake son zai sai kaya. Daga cikin sharaɗin da shari'a ta sa shine me mutum idan abin da za ka siya ya zamto ka gan shi. Ana ganewa? Duk abin da za ka siya shari'a ta sharaɗanta mutum ya gani. Shi yasa aka yi hani akan cinikin me kifi a ruwa da tsuntsu a sama. Ana ganewa? Hakanan shari'a ta yi hani mutum ya siyar da abin da ba shi da shi. Ana ganewa? To kaga sanin kaya Da ganinsu yana da alaƙa da ciniki kai tsaye, ya keɓanta da ciniki. To lokacin da mutum ya je ya siyar da abin da ba a gani ba, ko kuma mutum ya je ya siyar da abin da baya hannunsa, to wannan cinikin sunansa mai lalatacce. Ana ganewa? Ana fahimta kuwa? Saboda shi cinikin daga cikin sharaɗansa ka siyar da abin da yake hannunka, sannan kada ka yi cinikin da baka gani ba, kada ka sai abin da baka gan shi ba. To idan da zai je ya siya, sai a ce wannan mai cinikin ya lalace, saboda wannan yana ɗaya daga cikin sharaɗai na wannan kasuwancin. Allah ya sa muna ganewa.
Malam, kuma kamar wanda za ka tura ta waya ba.
Kamar yaya?
Wanda ake online.
Shi wannan ya koma urfi, ya koma urfi. Yanzu daga cikin urfinmu shine zan sai kaya, za a turo min hotonsu, ko?
Akwai magana a baya. Ko wanda shi magana da ke waɗanda suke tura tallan kayan mutane su ba su da shi. Za su tura maka hotuna kawai ka siya, sai su je su karɓo kuma su kawo maka, ba su da shi.
Idan wannan ne, akwai jawabin da malami shine kamar kawai ba da kaya, ina da hotuna ne kawai ina tura mutane, idan sun gani sai zamto me, sai in je in karɓo. Shi ba wannan ya halatta, tunda abu ne na yarjejeniya cewa wannan kayan gashi ni na gani a hoto kuma na gamsu, ana ganewa, na gamsu cewa shi ne wanda za a kawo. Idan har za a ɗauko shi, shi wannan kayan kuma a kawo maka shi ɗin ne, ba tunda ai shi wancan da ake hanawa ya sha bamban da wannan. Akwai cinikin da aka hana shine na a'a, shi a'a ba zai shiga cikin salaf ba. Wannan akwai ba musamara ba, simsar, an fahimta, da talakko kuban wanda 'yan kasuwa suke yi. Yanzu kamar idan ka shiga kwari, akwai wanda kai tsaye su ba kaya ba ne a hannunsu, suna ganin mutum kawai za su nuna masa cewa mame zo mu je, me kake so, kaza nake so, a je shago, shi mai shagon ya san su, kai tsaye kawai su shiga nan, su shiga nan, su fita nan, su fita nan, kamar mame, kamar shagon su ne. Wani ma a rubuta masa me a takarda farashin, kai kana can kana zaga shi kuma an gaya masa kuɗin wannan ka. Wannan shine matsala take shiga. Amma idan zan karɓi talla, in karɓi talla na hotuna, kamar yanzu masu shaddodi ai suna yi, wani kai tsaye zai ɗora ne cewa wani ya gani ina son a kamun wannan, wannan ba laifi ba ne ba a ciki. Amma shi wancan akwai nau'i na me, na yaudara a ciki. Shi yasa shari'a suke magana akan wancan nau'in. Wannan kuma abu ne wanda kai tsaye na gan shi ba tare da wata damuwa ba, na aminta da shi, wannan zan siya, mun yi ciniki, an siyan mun, wannan babu laifi a kansa. An fahimta? Na biyu,
Malam, to kamar dai na 'yan kwarin da ake yi.
na
Wani lokacin akwai yadi da ka sani ko shaddar da ka sani. Wani zai iya zuwa ya ce ina son shadda kaza. Kuma alhalin kai dai kana sayar da shaddodin a wajen ka ko ba ka da irin wannan. Sai ka ce amma ka san dai gashi kai an ba tallan a hotunan, kai ka sani amma baka siyo ba. Sai wani ya zo ya ce ma to ina son wannan shaddar. Sai kai kuma ka ce ma to, sai ya ce ma nawa ne, sai ka ce ma kaza ne, tunda kai ka san ga farashin da aka ba. To alal misali wanda ya amince da kai ma sai ya iya ɗaukan kuɗin ya ce to gashi ka kawo. Wanda kuma bai amince ba zai iya cewa ka kawo min sai in baka. To wannan kuma ya yake?
To shi wannan abu biyu ne. Akwai abin da yake sautu, akwai abin da yake cinikayya ne. Abin da yake sautu ne, wane riga mai iri kaza ina so ka siyo mun ko ka kawo mun, ko shadda ko yadi kaza ina son sa. Idan sautu ya baka, baya halatta ka ƙara masa ko kwandala a kai. Amma kasuwanci na ne, ina sayar da nau'i na kaya, wani ya zo ya ce da ni Yanzu yadi tayobo nau'i kala kaza nawa ne? Zan ce masa kaza ne. Ana ganewa, wannan bai haramta ba. Kaza ne, shikenan, ba ni da shi amma me zan je zan karɓo. Wannan baya cikin ba matsala ba ne ba. Ana ganewa, wannan ba matsala ba ne ba. Amma a babi na sautu shine malamai suke magana. Duk wanda zai baka sautu na ka je ka siyo masa kaya, to baya halatta kai ka zo ka me ka ɗora. Amma na saba ina kawo kaya, ka zo yanzu ya ƙare a wajena, sai ka ce a'a wannan kayan iri kaza shi nake so. Na ce to kuɗinsa kaza ne, kuma babu shi, babu laifi. Tunda daga cikin sharaɗai na ciniki cewa akwai abin da za ku yi cinikayya da mutum da sharaɗin bayan zan baka ba. An fahimta, kamar yadda annabi suka yi da Jabir. An fahimta, annabi sun yi ciniki da Jabir, ya sai raƙumin Jabir kuma ya gaya wa annabi ice amma ba zan baka ba sai ya kai ni gida. Da haka akwai sharaɗin da yake ingantacce, akwai sharaɗin da kuma yake mai lalatacce a kasuwanci. Nan gaban Allah da za mu zo magana shi ma a kansa.
Ka kowa san kuɗin abin da haka ake sai shi sai ga ma yadda aka
Eh.
sai shi mutumin ya san ka, sai ya ce ma rage farashin kayansa.
Eh.
Kuma sai ka ga mutum ka ce an rage kaza, an rage mun kaza.
Min babi na kyautatawa ka gaya masa. Min babi na kyautatawa ka gaya masa. So da annabi sun yi da ɗaya daga cikin sahabbai, annabi sai da ya fusata akan haka. Annabi yana aikarsa ya karɓo zakka, da ya je sai a ɗauko wannan a bashi, a ɗauko wannan a bashi. Mutanen ƙauyuka da ya je tattaro zakka sai da wajen annabi, sai ya ce da annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wannan naku ne, wannan nawa ne, wannan naku ne, wannan nawa ne. Sai annabi ya fusata, ya ce shin da ba za ka zauna a gidan babanka kada mai an fahimta? Ya ce mutum bai zauna a gidan babansa ba ya gani kuwa su zo masa, sai an aike shi zo ya ce zo yana ce mana wannan naku ne, wannan nawa ne. An fahimta. To babi na kyautatawa shine me a gaya masa cewa wannan saƙon da ka bani siyo maka hamma me mutumin akwai sanayya tsakaninmu, an samu me, an samu rage a ciki. Mu ƙara sako daga cikin misalai ƙarƙashin nau'i na uku da muka ambata ko nau'i na biyu, shine abin da hannun yake kuma zuwa ga ibada ko kuma zuwa ga abin da yake alaƙa kai tsaye da mu'amala ɗin. Shine yayin da mutum ya yi sallah a cikin kayan da suke najasa. Ku fahimci bambancin wannan da na biyu, bambancin wannan da na biyu. Mun ce wanda ya sanya alhariri i sallah, sallarsa ta yi. Sallah da alhariri na rawani, kaga sallarsa ta yi. Wannan kuma ya zo ya yi sallah da tufafin da yake da najasa, sallarsa ta yi? Sallarsa ba ta yi ba. Ai ba muna batun bai sani ba ko ya sani. Yanzu an da kan batun hukunci. Ai da idan ya sani da gangan ya je ya sallah da najasa ma ya yi laifi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. An fahimta? Tunda mun yi bayanin asbabu takhfif a baya ko? Rashin sani wannan daban. Ta amma yanzu wannan kayan da ya zo ya yi sallah da su, an fahimta, kuma da najasa a jiki, to sallarsa ta me? Ta lalace. Haka da za a kaddara najasar a jikinsa take ba ma a jikin kayansa ba, kuma zo yi sallah a haka nan ma me? Ta lalace. Haka inda ya sallar da za a kaddara cewa akwai najasa a wajen, shi ma me? Sallar ta ɓaci. Allah ya sa mun gane. Saboda wannan yana da alaƙa kai tsaye zuwa ga me? Ibada ɗin. An gane? Daga cikin nau'ikan da suka faɗa, ya zamto hanin yana komawa zuwa ga sharaɗin ibada ko yana kuma zuwa ga sharaɗin mu'amala ɗin, amma ta fuskar da baya keɓantuwa da wannan ibadar ko baya keɓantuwa da wannan me Wannan mu'amala ɗin. Sharaɗin ya zamto ko hanin ya zamto sharaɗi ne na ibada, amma ta fuskar da me baya keɓantuwa da ibada ɗin, zai iya zamtowa shi daban, ita ma ibadar me, ita ma ibadar daban. Amma ka yi wani abu wanda yake hani ne, an hane ka. Yanzu akwai wanda zai ce ba zai sallah a kan ƙasa ba? Eh, ko dai kai sallah a dadduma ko kai sallah a kan ƙasa, ma dai ba za ka ce ka tashi kai ba a sama ba, kai ba me a ƙasa ba, ka ce za ka yi sallah ko? To yanzu da za a ƙaddara a ce Allah ya kiyaye kare, mutum ya je ya sato dadduma sai ya zo ya sallah a kanta. Sata hani ne ko? Kuma yin sallah a kan ƙasa ko a kan wani abu yana cikin me? Yana cikin ibada. Ana ganewa? Ko ya zamto floti ne, mutum sai ya zamto ya ƙwace shi, ya fi yayi fin ƙarfi a ciki, kuma gashi ya zo ya gina gida yana sallah a ciki. Ko ruwan alola, mutum ya zo ya ga masu shaguna sun kulle ko ba alola, sai ya sa tafiya wata leda ɗaya, ya zai yi alola da shi. Dole suna ƙarshen wannan misalan. To yanzu shin wannan ibadar ta yi ko ba ta yi ba? To shine nan ma sai a ce ibadarsa me ta yi. Ana ganewa? Saboda ita wannan satar ta dadduma ko fin ƙarfi na fili ko na ruwa da mutum ya yi, an gane, ya hani ne duka an hana, amma mai la yahtassu bil ibada, ba ya keɓantuwa da ibada ɗin, ba za a ce a cikin ibada yake ba. An fahimta? Wani abu ne da yake na waje, amma dai hani ne, amma dai me ya samu alaƙa ta hanyar yin sallah. Tun daga da duma an zo an yi sallah akai, ga ruwa an yi alwala da shi, ga kuma ƙasa mutum ya zo ya gudanar da ibada akai. To anan ma ba za a ce me, ba za a ce wannan sallar ba ce ba, za a ce sallarsa me, sallarsa ta yi. Allah ya sa mun gane waɗannan nau'ikan. Nau'ika ne guda huɗu waɗanda aka ambata. Na mutum ya ebi kuɗi ya tafi aikin hajji, wannan ya daidai, ya saci kuɗi ya je hajji, hajjinsa daban, satarsa me, satarsa shi ma daban. Allah ya sa mun gane. Lokaci ya yi ko? To sai mu haƙuri, idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, na so mu baitukan da ɗan yawa, sai mu tashi baiti na 31. Wa sallallahu wa sallam wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kaseera. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.